Gagarumin rikicin addini wanda ya fi na Abdul Jabbar yana shirin ɓarkewa a Najeriya. Wani gagarumin rikicin addini wanda ya fi na Abdul Jabbar yana shirin ɓarkewa a Najeriya, wanda a yanzu malamai na nana ta maganganu na ta musayar yawu a kan lamarin, wanda har yanzu an kasa kawo ƙarshen matsalar, an kasa yi wa tufkar hanci. Kusan dai kowa ya san abin da ya faru a Kano a kan lamarin Sheikh Abdul Jabbar, wanda shi Abdul Jabbar wasu hadisai ne ya waro su daga cikin manyan littattafan addini, ya ce waɗannan hadisai ƙarya ne, ƙirƙirarsu kawai aka yi kuma aka danganta su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda shi Abdul Jabbar a fahimtarsa yana ganin ya ware waɗannan hadisai ne saboda sun ƙasƙantar da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin hadisan da Abdul Jabbar ya waro su daga manyan littattafan addini irin su Bukhari da Muslim, Tirmizi, Ibn Majah da sauransu, akwai hadisin da ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kwarkwata. Abdul Jabbar ya ce wannan hadisin ƙarya ne, ƙirƙirar shi kawai aka yi, amma babu alamarsa, babu dalilinsa, babu shi kwata-kwata a addini. Bayan wannan kuma, hadisin da ya tabbatar da cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam 'yan wuta ne. Abdul Jabbar ya ce wannan hadisin ma ƙirƙirar shi kawai aka yi, amma babu shi babu dalilinsa a addini. Da dai sauran hadisai waɗanda wasu ma ba ma son faɗar su, domin a zahirin gaskiya furta hadisan ma babu daɗi. Kuma dukkan irin waɗannan hadisai suna nan a ƙunshe a cikin littattafan addini, waɗanda malamai kuma suka ce duk hadisin da ya fito a cikin wannan littafai to hadisin gaskiya ne. Ma'ana dai duk abin da aka faɗa a cikin hadisi, in dai hadisin ya fito daga littafin Bukhari ko Muslim, to kawai wannan hadisi gaskiya ne. To shi dai Abdul Jabbar a fahimtarsa ya waro su hadisai ne, ya ce hadisan ƙarya ne, ƙirƙirarsa aka yi aka kuma danganta su ga Annabi a cewar Abdul Jabbar. To amma yanzu an samu wani malami mai suna Malam Yahaya Masussuka, wanda shi kuma ya ce duk wani hadisi ma da yake a doron duniya ƙarya ne. Ma'ana dai addinin Musulunci rankatakaf ɗinsa babu wani abu mai suna hadisi, kawai Ƙur'ani aka sani, shine littafin Musulunci kuma shine Musulunci. To fa ƙara ƙara ƙaƙa. A halin yanzu dai Malam Yahaya Masussuka yana nan yana ta zaƙulo hadisai daga cikin manyan littattafan addini irin su Bukhari da Muslim da sauransu, a ƙoƙarinsa na tabbatar da duniya cewa duk wani hadisi ƙarya ne, Alƙur'ani kawai aka sani, shi kaɗai ne gaskiya. Bari ma yanzu ku ji wani hadisi da Malam Yahaya Masussuka ya kawo, kuma ya ce ya ɗauko shi ne daga cikin manyan littattafan hadisai, inda yake ƙoƙarin nuna wa duniya cewa ta yaya za a ce waɗannan hadisan gaskiya ne, ta yaya za a ce waɗannan hadisan su ne addini, idan babu su babu addini. Bari dai ku ji wannan hadisin da Malam Yahaya Masussukan ya ɗauko ya kuma kawo.
A ƙa'ida ta hadisi, duk auren da aka ɗaura ba a yi DJ ba, kiɗi da waƙa, shi wannan auren haram ne. Yana cikin Bukhari, yana cikin Ibn Majah, yana cikin Irwa'ul Ghalil. Bari mu shiga masu. Na farko, a je a diba cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5162. Yana cikin Irwa'ul Ghalil, shi kuma hadisi na 1995. Yana cikin Ibn Majah, hadisi na 1900. Bari mu karanta na Ibn Majah. Ya ce, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qal, wai daga Ibn Abbas yadda Allah ta tabbata gare su ya ce, an ka hat Aishatu za ta qarabatin laha min al ansar. An ce Aisha matan manzon Allah, ina so in karanta muku ƙaryar da ke cikin wannan hadisin ku ji. An ce Aisha matan manzon Allah ta aurar da wata makusanciyarta ga wani daga cikin mutanen Madina. Faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, faqala ya ce, ahadaitumul fatata, shin ita amarya kun ba ta kyauta? Qalu na'am, suka ce eh mun ba ta kyauta. Qala, sai aka ce manzon Allah ce, arsaltum ma'aha man yughanni, to kun aika tare da ita wanda zai je rera waƙa a wurin bikin? Kun aika wanda zai rera waƙa, shine man yughanni. Qalat, sai Aisha ta ce la, a'a. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, innal ansara qaumun fihim ghazalun, ai su mutanen Madina mutane ne wanda cikin su akwai ƙwararru wurin yi ma mata waƙa. Falau ba'astum ma'aha man yaqulu, da kun aika wanda zai riƙa cewa atainakum atainakum fa hayyana wa hayyakum.
Aka ce manzo Allah ya faɗi wannan abin cewa a aika, kuma namiji ne za a aika, don ce aka yi manya ƙulu, wanda zai riƙa cewa ba mace bace, balle a ce manta ƙulu.
Ƙwarai ko.
Kuma ka je cikin Sunan Ibn Majah din, hadisi na 1896, aka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce faslu ma bainal halali wal harami ad-duffu was sautu fin nikahi. Wato abin da ke rabe tsakanin halak da haram na aure, ad-duffu was sautu, shine kiɗi da waƙa. Ta kakasara kaka ba ku gama wani aikin ba, ga wani an ballo maku. Kuma yanzu waɗanda suke cewa hadisi wahayi ne, kenan DJ da ake yi wurin biki wahayin shi Allah yau kenan.
Waken dole a gyaɗa kai ko. Dole a gyaɗa kai. Rawa ta tabbata.
DJ ga ya cikin hadisin ku gashi. Shi yasa kaga na riƙe da malaman, wallahi ba su san abin da ke cikin wannan hadisan nasu ba. Suna da yawo kawai kaman jaki da kayan littafi, bai karanta abin da ke ciki ba.
Kamar salil himari.
Eh, kamar salil himari hamil asfara. Shi yasa duk bayan lokaci, ka san yadda mutane ke kallon comedy, to ni ma haka nake ɗaukan malaman. In na gaban komi sai in shiga social media in ga irin haukan da suke yi. In na kawo hadisi ya hidda man kewa, in yi dariya, in maida in rufe, saboda na san ba su san abin da ke cikin littafin ba.
Gaskiya ne.
Wannan tafsirin na ɗauke su matsayin kamar irin kare taso ma da hafshi, sai ka jefa mai kashi, in ya tsaya gurgura kashi sai ka ci gaba da tafiya. To mu ma haka muna cikin tafsirin nan, da mun ga suna hafshi sai mu ɗauko wani hadisi mu jehe su da shi, sai su je su ci gaba da hafshi, mu kuma mu ci gaba da tafsirin mu.
Gaskiya ne.
Da haka har mu yi masu ritaya.
Za su yi su gaji.
Saboda haka ga wani aiki sabo ba ku ƙara wani ba. Shi kuma Qur'ani Allah ya ce mana wa ma allamnahu shi'ra. Allah ce ba mu koya ma annabi waƙa ba, wa ma yanbagila, ba ta kamata gare shi ba. Allah ce in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin.
Gaskiya ne.
Shi annabi Muhammad Qur'ani yake karanta. To yanzu gashi kiɗi da waƙa na wurin biki, DJ da ake zuwa namiji, kuma gashi hadisin ya nuna namiji shi zai je wurin bikin yayi waƙa da kiɗi. Amma aka ce wannan abun shi ke raba tsakanin halak da haram. Sannan ka ce mana wai musulmi ke rubuta wannan hadisan? Har ka ce ma wannan hadisan abun arziki ne? Ƙarya ne kawai aka shirgawa manzon Allah.
Gaskiya ne.
To shi dai a fahimtar Malam Yahaya Masussuka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka yi rayuwarsu, kwata-kwata babu hadisi a lokacin, sai Alƙur'ani shi kaɗai suka sani, kuma da shi suka yi aiki, kuma aikin sai zama karɓaɓɓe a gurin Allah. To idan aikin sahabbai ya karɓu da iya Alƙur'ani kaɗai babu hadisi, shi me yasa yanzu za a ce idan ya aiki da iya Alƙur'ani kaɗai babu hadisi, addininsa ba zai karɓu ba? Wato a fahimtar Malam Yahaya Masussuka kenan. Don haka dai a halin yanzu ana shirin gangamo wata gangamemiyar muƙabala akan wannan rikita-rikita. Domin kuwa shi Malam Yahaya yana faɗa ne da malaman addini rankatakaf ɗinsu. Domin gaba ɗaya malaman addini sun yarda da hadisai, hatta 'yan Shi'a su ma sun yarda da hadisai kuma suna karantar da hadisai. Kawai Malam Yahaya Masussuka ne da masu irin fahimtarsa suka yi watsi da hadisai, suka ce Alƙur'ani kaɗai ya ishe su. Don haka ana shirin tafka muƙabala akan wannan magana.
Idan Masussuka yana so a yi muƙabala, ya zo a yi tsari, a baka minti 10 a bani minti 10, a baka minti 20 a bani minti 20, a baka minti 30 a bani minti 30. Idan na yi maka tambaya ba za ka ci gaba da magana ba sai ka amsa mani mu yi gaba. Ni ma in ka tambaye ni sai na amsa ma mu yi gaba. Sannan dole mu auna nauyin Masussuka, mu ji shin Masussuka dai mun san ba Balarabe ba ne, ya san Larabci ko jahili ne. Ana ganewa ai. Yawwa, kar ya zo ya ta ruɗa mutane, ya san abin da Qur'anin yake faɗa ko kawai ɗan tatsine ne. Kawai taro ne na jikokin Marwa mai tatsine. Ana gane wannan? Kawai abin bai wuce haka ba.